والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت للأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدابي فريد دهري على الإطلاق هاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفأري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعد بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yau muna zama na 118 jiyonmu na Jawahirul Ma'ani a cikin sifili na biyu. Muna magana akan hadisul qudsi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake tabbatar da abubuwa da nususu na shari'a, yanda Shehu Tijjani kuma yake tabbatar da ma'iya ko maji'i ko bahaku ko ajiba rabbuka, irin wa'annan kalmomin da tafsirin sai da Shehu Tijjani yake warware shi a cikin hadisi manzo Allah. Kamar yadda manzo Allah ya ce, inna Allah ma'a, kaga ma'adda'in, inna Allah ma'adda'in hatta ya qadiyahu. Inna Allah ma'a adda'ini, Ubangiji yana tare da mai bashi, wato yana taimakon mai bashi kenan ko, hatta ya qadiyahu, har ya biya bashin. Wannan hadisin an fahimci karatun? Inna Allaha ma'adda'ini, Allah yana tare da mai bashi. Idan ana bin ka bashi, to Allah yana tare da kai don taimakon ka har sai ka biya, hatta ya qadiyahu. Sayyidina Ibn Majah ya fito da wannan hadisin a cikin littafin Buyu'a. Dabarani ya fito da shi cikin Majma'ul Awsat. Wato ma'iyan nan hahuna bil ma'unati ne wata taysiri, wato Allah yana taimakonsa, Allah yana yassare masa hanyar da zai biya. Hatta kana Abdullahi bin Jafar, a wancan zubin na ba da wani sirrori wanda yanzu ma dan sake bayarwa. Abdullahi bin Ja'faru da Abdurrahman bin Aufin da Urwatul Saƙafi ko? Urwatu Saƙafi, wayannan mutane uku ana rubuta sunayensu a ajiye su a cikin shago saboda kasuwanci. Abdullahi bin Ja'faru da Urwatul Bariki, Urwatul Albariki, ina ganin As-Saqafi Albariki ne, amma Urwatu dai Albariki da Abdurrahman bin Aufin ana rubuta sunayensu a sa a cikin shago saboda kasuwanci. Domin Abdullahi bin Ja'faru dan Jafaru ne, kanin Sayyidina Ali bin Abi Talib, wan Sayyidina Ali bin Abi Talib.
Min akabiril agniya'i, yana daga cikin manyan masu arziki. Lam yarid an ya khalu min ad-dayn, ba a taɓa jin ya wofanta ga biyan bashi, ga bashi ba. Kowane lokaci shi yana cikin bashi. Me dalili? Ƙila lahu, an ce masa, laysat bika hajatun ila haza, ai ba sai ka nemi bashi ba kai. Fa ashara ila hadisi, sai ya nuna musu ga hadisin, inna Allaha ma adda'ini hatta ya qadiyahu. Allah yana taimakon wanda bashi ke kansa. To kasancewan Allah yana tare da shi wajen taimako da taisiri, shi kuma sai ya sa duk kowane lokaci sai ya ci bashi, sai ya ci bashi. Ka san fiƙihu fahimta ne. Kaga da ya tsaya akan haka, to bayan shi akwai Abdullahi bin Zubairi, amma bai zo cikin wannan tsarin ba wanda na faɗa na sirri, amma shi ma haka yake. Abdullahi bin Zubairin, Zubairu bin Awam, Zubairu bin Awam ɗan kasuwa ne, mai kuɗi ne, domin dukiyar da ya bari ya kai a zamanin manzo Allah ya kai miliyan 53, miliyan 53. In ka duba cikin Riyadus Salihina ko Dalilul Falihina za ka sami lissafin, in ba na mance ba. Shi yadda yake yi, shi kuma in ka kamar ajiyan kuɗi ne, sai ce maka a'a, ka bani bashi. Kaga bambancin manufansu daban da Abdullahi bin Jafar. Shi yana karɓan bashin ne, amma shi kuma ba karɓan bashin yake yi haka kawai ba, yana karɓa ne. Abdullahi bin Jafar yana karɓa ne dan Allah yana tare da shi wajen taimaka masa, saboda inna Allaha ma adda'ini, inna Allaha ma adda'ini, ka gani, ma adda'ini. To kaga yana tare da wanda ake bi bashi har Allah ya biya, har ya biya bashin, Allah yana tare da shi. Shi kuma nan, shi kuma a nasa ya faɗa, in ka zo karɓan, in ka zo ciniki a wajensa, amin, in ka zo ka bashi ajiyan kuɗi, ya ce a ka bani bashi. Shi kuma mafitan da yake nunawa, idan bashi ka, in bashi, in ajiya ka bashi, to in ya taɓa kuɗin haramun ne, kamar ya yi kasuwanci da shi. Amma in bashi ka bashi, saboda haka za ka zo ne ka karɓi kuɗinka lokacin da kake so kawai. Saboda haka to zai yi kasuwanci da kuɗin, shi ɗan kasuwa ne, zai yi kasuwanci da kuɗin kuma ya ci halal, bai ci haramun ba. Kaga fuska biyu. Lokacin da ya tashi da rasuwa, sai ya faɗa wa ɗansa Abdullahi bin Zubairu, ya ce ka gaya wa Ubangijin Zubairu ya biya masa bashinsa. Ka gaya wa Ubangijin Zubairu ya biya masa bashinsa da yake kansa. Abdullahi bin Zubairin, shekara 4 aka yi ana biyan bashin Zubairu bin Awam, shekara 4. A mausimil hajji ce, ayyuhan nas isma'u, man kana lahu dainun ala fulanin falyati. A aikin haji ake shela a dutse, saboda ko akwai wanda yake bin sa bashi, to yana da gidaje, yana da filaye. Akwai filin da ya saya, shine lantanalul birr ta sauka a kansa, sunan filin Bayar Ha'u. To ya saya, to an dinga an yanka gonan ana sayar da shi, ana sayar da gonan, sai da ya zamo an shekara 4 aka yi ana biya kafin a raba gadonsa. Amma kuma an same shi yana da miliyan 52 ko da uku, wanda ko Abdurrahman bin Aufin ba a same shi da zunzurutun wannan kuɗin ba. Kaga Wajahi biyu ne kenan. To, fa hazil ma'iyya, wannan ma'iyyan huna anan fil hiyal ma'iyyatu sifati, ita ce ma'iyya ta sifa. Fa hiya ma azzakiri, ita kuma tana tare ne ma azzakiri, tare da mai ambatan, bil muhabbati wal inayati, tana tare da mai ambato da soyayya da inaya. Wa ma asabiri, ka gani in an ce inna Allaha, kama a ce faskuruni azkurkum, to kaga ma'iya ce ma azzakiri bil muhabbati wal inayati. Kaga wancan inna Allaha ma adda'ini, shi kuma bil ma'unati wat taysiri. An ce wallahu ma as-sabiri fil jihadi bil inna Allaha ma as-sabirina fil jihadi bil muhabbati wal inayati wan nasari wat ta'yidi. Wa ma adda'ini, inna Allaha ma adda'ini bil ma'unati wat taysiri. Wa hakaza, haka abin yake tafiya. Kowane ma'a ma'iyar tana zuwa ne da wasu ma'ana daban, ba duk kowace bane ta ɗauki ma'ana ɗaya. Kaman falmaiyatu fi qawli ta'ala wa huwa ma'akum aina ma kuntum, wa huwa ma'akum, Ubangiji yana tare da ku, aina ma kuntum, a ko ina kuke. Fayya ma'iyatu zati, wannan ma'iya ce ta zati. Kaga ba ma'una ba, ba muhabba ba, ba nasr ba, ba taysir ba, a ma'iyatu zati. Ana gane bambancin? Fa huwa ma kulli shay'in bi zatihi, Allah yana tare da kowane abu bi zatihi. Wa tilka la tuqbalul infisal, wannan kuwa ba ta karɓar rarrabuwa. Akwai gurin da yake, akwai gurin da baya nan. Wannan Allah baya rabuwa haka. Yani al-infisalu an tilka martabati, fa huwa fi tilka martabati, a cikin wannan martaba, ma a kulla shay'in, Allah yana tare da kowane abu bi zatihi, da zatinsa. La bi hululin wala ittisalin, ba da sauka ba, ba Allah ya sauka akan kowane abu ba. A'a, la bi hululin, ba da hululi ba, wala ittisalin, kuma ba tare da ya zo an haɗu ba, dama ana nan, ba rabu ba. Walan fisalin, kuma ba rabuwa. Wala musafatun, babu nisa, wala qurbun, babu kusa, babu tafiya, wala qurbun, babu kusa, wala budun, babu nisa. Iz tilka sifatihi zatiya, wannan ita ce sifa Allah zati. Sifatihi zatiya, sifan Allah na zati kenan. Wa hadhihi al-ma'iyya, wannan ma'iyar, ya'ani ma'iyatu sifati, ma'iyya ta sifa, muqayyidatun bi shurudi, an yi mata taqayyidi da sharaɗai. Allati hiya ma'aha, wanda take tare. Fama azzakiri, tare da azzakir mai ambatan Allah, ka gani bil muhabbati wal inati ne. Iza kana zakiran, idan mai ambatan Allah ne. Watan adimu izan adama, yana tare da shi mai iya na soyayya, mai iya na inaya, tana tare da mai zikiri lokacin da yake zikirin. Idan ya bar zikirin, ba wannan ma'iyya tare da shi. Amma ma'iyya na zatiya, wannan tana tare da shi a kowane lokaci. Kamar in ka yi za a yi maka, in ka ɗaga ƙafa ɗaga. Ai kuma haka ne. A manzala sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin Dailami, yake cewa manzala ya ce idan mutum yana zikirin Allah, to abin da yake sauka a lokacin ake gina ma aljannaka. Kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah masalan, in da ka ini kana kiran Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ana gina aljanna ne. Idan ka yi shiru, blok da siminti ya ƙare.
Idan ka dawo za a ɗora ne. Idan ka yi shiru shikenan. Kaga inda masu hankali suna da hankali, ya kamata mutum ya daina gina aljanna. To sai kuma la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim, la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim, la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Ita kuma da shi ake a gidan aljanna, irin gadin ɗin nan. To gadina. To shine la hawla ita ce ita duk wani abin da zai kayantar da kai a gidan aljanna na dashen bishiya, to da la haula ne. Eh, haka ne. Ai dama naka ne, ai rashin sanin abin ne kawai. Eh, amma haka abin yake. To kaga, to abin da mutane ba su iya fahimtan ba, kuma wani lokaci rashin ilimi ne yake sawa. Ba ni ruwan nan, dama ina so ko na magani ne naka ne? To ɗauko mun a cikin ɗaki, ɗauko mun wannan tun da na aika ne, na aika ne. Eh, na da duba ruwan ne ban gani ba. Idan mutum ya gane a kowane lokaci bai kamata ka shagala ba, shine dalilin uzkurullah zikiran kasira wa sabbihu bukuratan wa asila. Zikiran kasiran, to a nan ne hatta yuktabu minallahi zakirina, za a rubuta ka daga cikin zakirai. To ko shiru kai, ana rubuta maka kana zikirin ne. Ko shiru kai, duk wani ɗawainiyanka, ko bacci kake, to an ɗauke, an ɗora ka kan wancan system ɗin ne, kai kana cikin wannan zakiran. A zakirun la kasiran wa zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Saboda haka zikirinka shine, saboda ai kowane zikiri in ka kai wani level, ka kai gurin da ake buƙata ka kai, ya zama take over kenan, an samu duk abin da ake buƙata. Eh. Watan adimu izan adima, idan aka yanke zikirin, to komi shi ma Allah ya rabu da kai a wannan hanya. Yani izan kada in kiɗan kulliyan an zikiri, idan ka yanke yankewa duka gabanin zikiri, bila audatin lahu, baka koma ba. Wa amma iza kana al-istirahatin, amma idan ka yi hutu ne, au istirahati auqatihi, saboda hutun lokaci, bainal azkarihi, tsakanin zikiranka, to kuna tare. Kaga wanda ya zo muntaziru salati wa fi salati, idan kana sauraron sallah ai kana cikin sallah. Eh, idan kana sauraron sallah kana cikin sallah. To ai in ka lura wazifa ai magariba zuwa isha'i, to gashi mahallin ribaɗi ne, sannan kuma baka ba su sallan ba, a hakan dai kana cikin sallan ma dama ba ka shagala da wani abu ne kuma daban ba, kana cikin sallan. To irin wannan fa ma'iyatul lahi, ma'iya ta Allah wancan ta zatiya, la tanqadi anhu, ba ta yankewa gabarinsa har abada. Fa huwa ma'ahu, Allah yana tare da shi, bil muhabbati, da soyayya, wal inayati, da inaya. Fa yana huwa yaqulu fi hadisul qudsi, Ubangiji yana faɗa cikin hadisul qudsi: iza atala'atu ala qalbi abdi, idan na duba zuciyan bawana, fara'aitu galiba alaihi zikiri, na ga mafi yawan rinjayensa shine ambatona, mala'atuhu bi hubbi, sai in cika shi da soyayyata. Allah ka cika mu da soyayyarka. Eh, wa hubbullahi, shi kuma son Allah, huwa gayatul matsalubi, shine isa matukan abin nema. Wa man halla fihi hubbullahi, duk wanda son Allah ya sauka masa, sa'ida sa'adatal abadiyya, ya samu arziki irin ta abadan, Fa inna sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah, yawman julida rajulan fil huquqi, an doki wani mutum akan wani haƙƙi, kana qad atau ilaihi bihi marratan, wanda aka zo da bukatan wajensa sau ɗaya, wa qafil hamdi, ya sha giya, wa jaladahu, ya dake shi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala hu ba'du sahaba, wani sahabi ne sunan shi Abdullahi, ya sha giya ne, aka yi masa hukunci, sai ya sake sha, aka sake kama shi. To da aka sake, sai sahabbai suna cewa wannan wani irin tsinanne ne haka, wannan wani irin, suna faɗa masa. Faƙala lahu ba'du sahaba, sai sahabbai suna faɗa masa, la'anakallahu, tsinannen Allah. Faƙala lahu sallallahu alaihi wasallama, sai manzan Allah ya ce, la tal'anhu, kar ku sake tsine masa, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, domin yana son Allah da annabi.
Na'am.
Fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Kaga soyayyar ta danne wancan bala'in. Shi ba tsinanne ba ne, domin yana son Allah kuma yana son manzan Allah. To kaga wannan shine mizanin da nake yi da 'yan wiwi ɗinmu.
Na'am, na'am.
Mizanin suna son annabi, suna son annabi. Sai dai abin da yake faruwa, za ka ga ko sallah ba sa yi, ko sallah ba sa yi, amma ka taɓa annabi to za a yi sai da ƙarfin sai ƙare.
Sai yanda ƙarfin sa ya ƙare. Ko a Congo ne kuwa.
Ai iyaka kenan. To kaga wannan abun, to soyayyar ka gane ashe ita ce asalin musuluncin. Shi ne asalin musuluncin, soyayyan. Domin da ka yi ta tsallanka da sunan sallah, in ya zama ba soyayyan annabi a cikin zuciyarka, ko annabin bai maka ba, kana ganin kawai je kana yi ka ne, to Allah ya kiyaye, to ina ganin an riga an rushe, ba abin da zai amfanar da mutum.
Haka ne. Gaskiya ne Shehu.
Soyayyan ita ce, soyayyan ita ce a fara samun soyayyan, domin kaga munafukai ai suna cikin musulunci,
Haka ne Shehu.
Kuma suna sallah.
kuma suna sallah, suna azumi, suna zakka, ko da na dole ne kuwa. To amma mai son annabi, son annabin shi yake taƙaddumi akan kowane irin abu. Saboda son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama rinjaye ne gaba, ba taɓa son annabin an faɗi ba ne, baya yiwuwa. To wannan kaga fama zambuhu, to na zunubin a kharajahu an hurmatihi muhabbatan lillahi, an fitar da shi daga cikin alfarmansa saboda son Allah da manzansa. Wa huwa yaqulu fil hadisi, manzo Allah ne yake faɗa cikin hadisi, la yazalu abdi, bawa na bai gushe ba, ya taqarrabu ilayya bin nawafil, yana neman kusanci a gare ni da na filfilu, hatta uhibbahu, sai in so shi. Fa iza ahbabtuhu, idan na so shi, kuntu sam'uhu. Ka gani? Wannan hadisin yana daga cikin wani irin abu mai girma wanda mutum bai gane ba, ba a cika ganewa ba. Shi ma kaga farilla, farilla abin da yake farilla, kaga zakka farilla ne akan wanda yake da shi. Kaga aikin haji wanda yake da iko ne, farilla ne sau ɗaya fil umri. Kaga sallah farilla ne akan mutum gabaki ɗaya lokatayya guda biyar ɗin nan farilla ne dole, babu wani ɗaya wanda aka cire ma.
Na'am.
To kaga duk wani abin da yake farilla, in ka duba, in ya riga ya tsayu, in ya tsaya shine sharaɗin. In ka tsayar da farillan sallah yana kanka kana yi, to nafila kuma an fi samun garaɓasa a ciki.
Abinda ake samu a nafila kuma ba a samu a farilla. Amma ina ne mashigan? To shine. Eh, sai ta tsaya, ita ce mashiga. Kuma abinda kuma za ka samu a nafilan shi kuma ba za ka samu a farilla ba. Kaga wani irin hawa ne. Abinda yake nuna la ya zala abdi ya taqarraba ilayya bin nawafil alkhairi hatta uhibbahu. To amma farkon hadisin, man adali waliyan faqad azantu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftarabtuhu. Bawa na bai gushe ba yana da wani abin da ya fi soyuwa a gare fiye da abin da na farlanta masa. Sai ya ce to wala ya zalu abdi, bawa na bai gushe ba ya taqarraba ilayya bin nawafil alkhairi, yana neman kusanci da ni da na filfilin alhairi, hatta uhibbahu, sai na so shi. To kaga sallan farilla ba son, ba wai Allah yana son ka bane, ba a sa maka wannan son. Son ya bambanta dai, saboda na dolenka ne. Shi farilla dole ne ka yi, domin Ubangiji Maɗaukakin Sarki bai umarce ka ka yi ba sai da ya ta maka aiki. Eh, ai Allah shi yake wa mutum, shi ne ake cewa al'abdu rabbun wa rabbu abdun. Wato hidiman da Allah yake wa mutum daga baka nan ka zamo kana nan ka zauna a ciki, shi yake ciyar da kai, shi yake shayar da kai, shi yake baka, shi yake baka. Da Allah da kai da Allah wa yake wa wani? Shine ma'anan al'abdu rabbun wa rabbu abdun. Shine mutanen da basu fahimta ba su tsammanin wata kalma ce wata gagarumin mummuna. Amma akwai wanda yake ba Allah ne yake mar komi ba? Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah ne ya halicce ku da ku da ayyukanku. Ko me za ka yi ko Allah ne ke. Ko me za ka yi, kallon abin da za ka kalla, ka duba haramun da halal, shine za ka kalla. To duba halal da haram, to a wannan jumlansa ta ina ne abin yake fita? Wayewa ka waye akan wannan matsayan guda biyu, to shine ainihin asalin fahimtar ilimi. Ka fahimci menene mazmumi, ka fahimci menene madahu. Wannan yuzammu, wannan yumdahu. Za a zargi wannan, za a yabi wannan. Amma in ka fahimta, to za ka gane cewa abin da ake samu a nafila soyayya ne. Allah ne ke son ka. Iza in ka yi aikin nafila, fa iza ahabbtuhu, idan na so shi, kuntu sam'uhu, sai in zamo ni ne jinsa. Kaga baka ji wannan a farilla ba. Wa basaruhu, ni ne ganinsa. Wa rijlahu, ni ne kafansa. Wa yaduhu, ni ne kafansa. Wa rijlahu, ni ne kafansa. Wala in sa'alani la'udiyannahum, in ya tambaye ni wallahi zan yi masa. Wal in ista'azani la'u'izannahum, in ya nemi tsari na wallahi zan kare shi. Wallahi Allah yake cewa zan kare shi. A farilla ne ko a nafila? To kaga wannan farilla dolenka ne ka yi, in ka ƙi ka da ku. Nafila kuwa ba dolenka ba ne, idan har ka yi abin da Allah yake so, to shine kuma kake samun wannan darajar na soyayya. Bambanci kenan. Wannan farilla dolenka ne ka yi, in baka yi ba za a maka uquba. Amma nafila kai ne ka ga tunda Allah yana son ka yi, to bari ka yi. To tunda Allah yana son ka yi, to bari ka yi. To wannan shi kuma shi ne yake ɗaga maka wannan daraja. Shi yasa ake samun abin da a farilla ba a samunsa. An fahimta? Na'am. Wa azamun nawafili, mafi girman nafila, taqarrubu zikiri, shine taqarrubi na mai ambatan Allah. Wa kadhalika salatu, hakanan salati ya ta'ahada habil huduril qalbi.
Wanda yake bibiyanta da hudurul qalbi, li'annaha, domin ita ma sallan, misal zikri, misalin zikiri ne. La yazalu abdu maratan yazkuru, bawa bai gushe ba sau ɗaya yana ambato, wa maratan yastarihu, wani lokaci kuma ya huta. Hatta izar ala haqqa minhu zalika, har Ubangiji in ya kalle shi da wannan, sabba fi qalbihi, sai Ubangiji ya zuba a cikin zuciyarsa min mawahibihil anwaril ilahiyyati, sai Allah ya zuba masa daga cikin kyautansa anwarul ilahi, mawahibul anwarul ilahiyya, wato kyauta irin na haske na Ubangiji, sai a zuba masa a cikin zuciyarsa. Allah ka zuba mana. Dalili, shagalat qalbun an gairin lahi ta'ala, ya shagalantar da zuciyarsa ga wani Allah. Wa mala'atuhu bi dhikrillahi, sai ni kuma na cika masa, Allah kenan, sai na cika masa da zikirinsa ya cika. Wasarar kalbu, sai zuciya ta zamo bi sababi zalika, da wannan, mutma'innan, ta natsu, bi zikirillahi, da ambatan Allah. Kaga ala bi zikirillahi tadma'innal qulubu kenan. Wa min ad-dumaninati, yana daga cikin dumanina, yantaqilu ilal muraqabati. Menene yake fita ya koma muraqaba? Kaga dumanina daga nan ne yake koma zuwa muraqaba, muraqabatul sugura, muraqabatul kubra, sannan ya zamo an samu ma'arifa. Wayya halatun, wani hali ne, azizatun, mai girma, ma na laha, ba kowa yake samun ta ba, illal afradu, sai ɗaiɗaiku daga cikin mazaje, yani afradu salikina, ɗaiɗaiku daga cikin mazaje wanda suka fahimci abin da Allah yake nufi da su. Fa innaha, lamarin yake, in damat, yanda lamarin yake, in damat lil abdi, idan ya dawwama wa bawa, wata makana amraha min alqalbi, aka samu tamkinin al'amarinsa daga zuciya, harajat bihi ila zuhulil akawani, sai ya fita, za a fitar da shi zuwa ga tuntuɓen kaunu. Summa ila shukuri, sai a fitar da shi daga tuntuɓe na kaunu ya koma shukuru anha, wato ya dinga godiya wa Allah. Wa huwa ala minan zuhuli, da tuntuɓe shine zuhuli, da shukuru, to shukuru ita ce ala. Suma ilal fana'i, sannan kuma sai ya ƙare fil akawani, cikin kaunu, ma'a shu'urihi, tare da fahimtar ya ƙare, bi fana'ihi, da ƙarewansa. Suma ilal fana'i anil fana'i, sannan ƙarewan ƙarewa. Fa idza wasala ila hadhal haddi, idan ya zo wannan iyaka, almahaqu algairi wal gairiyati, ya shafa duniya da lahira, shine gairi wal gairiyati, bi hadami jami'in rusumi, da ya rusa dukkan wani zane, wala atalali, da abubuwan da ke sauka, wan mahaka, ya share jami'al asari, ba wani gurbi. To a nan ne falan yabqa illa al-haqa bil haqqi fil haqqi anil haqqi. To a nan ne zai ba abin da ya saura illa al haqqu, sai dai gaskiya, bil haqqi, da gaskiya, fil haqqi, cikin gaskiya, anil haqqi, ga barin gaskiya. Wa huwa babun madakhalu ila muhabbatin zati. To wannan shine kofan da sai ka ƙare ƙarewan kulli tukunna ake samun soyayya irin na zati. Waya gayatul gaya. To samun soyayya irin na zati, wannan shine kuma gayatul gaya. Fa idza wasala al abdu ilaiha, idan bawa ya zo nan gurin, irtafa alhijabu lahu, sai a ɗauke masa hijabi, an alhadaratul qudusiyya, daga hadaran qudusiyya, wa tala'at lahu shamsul ma'arifi, sai a yi masa itla'i na ranan sani. Farufi lahu astarun, sai a ɗauke masa sutura sutura, wato hijabi hijabi kenan. Amma fi hadaratul ilahiyya, akan abin da ke cikin hadaran Ubangiji, min al'ulumi, sai ya gane ilimai na Ubangiji, wal ma'arifi, da sanin Allah, wal asrari, da sirrori, wal anwari, da hasake hasake, Wal ahwali, da halaye, al'aliyatu, maɗaukaka, wal akhlaqi, da ɗabi'u, as-saniyatu, masu daraja, alkarimatu, masu girma, wat tauhidi, da tauhidi, wat tajaridi, da tajaridi ga kaɗaituwa, wata faridi, da kaɗaita dai aidan, wal hukumi, da hukunci, wal haƙa'iƙi, da haƙiƙa, wal ajaib, da abubuwan mamaki, allati la tu'raf, wanda ba a sanin sa, wala tuzkar, kuma ba a ambatansa dan ba a san su ba. Wahiyar gayatul gaya, nan ma isa matuƙa ne na tafiya cikin Allah. Wa aksaru ma yusalu ilaiha, mafi yawan wanda su riske ta, minan nawafili, daga cikin nafila, a zikiri bi mulazamati, shine zikiri da mulazaman zikiri, wa mu'anaqatihi, da ka rungumi zikiri, lahu, gare shi. Fa inna dhikra, shi zikiri, huwa allazi yati bil mawahibi, shine yake zuwa da baye baye, shi yake zuwa da baye baye. Anan za mu tsaya insha Allah, insha Allah. Ba nan muka tsaya, amma bambanci wancan 90, wannan karatun ya buɗu fiye da wannan. Wannan 119, 19, da 19 da aka sa, ai da 18 muka tashi. Allah ka yarda da mu don annabi. Allah ka rufa mana asiri don manzo Allah. Allah ka zaɓa mana abin da ya fi alkhairi gare mu. Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, mun miƙa maka kanmu don sayyidina Rasulullahi. Allah, kar ka bar mu da zaɓen tumun dare.
Amin.
Duk abin da ya zama mu alkhairi a gare mu, wanda muke zaton alkhairi ne, Allah kai mana. Wanda ba mu zaton alkhairi ne, Ubangiji ka nisantar da mu gabarinsa, ka ganar da mu, ka nisantar da mu. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal hatim lima sabaqa nasir al-haq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadari midar al-azim. Salatan tamla al-azal wal abad az-zamana wa makana madrubatan fi kulli adadin bi adad ma fi ilmika ya wahid ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillah. Fatiha.
Allah ya saka. Allah ya ƙara lafiya.
Amin.